Macen da ta kera matan duniya amma a ɓangaren haihuwa. Maryam 'yar shekaru 41 haifaffiyar ƙasar Uganda ita ce ta zama wacce ta kera matan duniya ta fannin haihuwa. Tana da shekaru 37 ta haifi 'ya'ya har guda 42 wanda 38 suna a raye. Tana haifar 'ya'ya uku uku, huɗu huɗu har biyar ta haifa a lokaci guda ɗaya. Wannan ya sanya mijinta ya ga wahala za ta kashe shi ya gudu ya bar ta da waɗannan 'ya'yaye da suka haifa tare. Tun tana 'yar shekara 12 ta yi aure, aka aura mata ɗan shekaru 40. Kamar yadda ta bayyana wa jaridar DW cewa ya zamar mata dole ta raini 'ya'yanta tunda shi mijin nata ya gudu kuma haƙƙin lura da 'ya'yan ya dawo kanta. Tabɗijan. Idan za ta yi girki buhu ɗaya nan da nan yake ƙarewa. Ita ce macen da ake wa take da sarauniya amma ta ƙwayayen haihuwa a duniya. Likitoci sun ba ta shawara akan kada ta kuskura ta ƙara haihuwa ba don komai ba sai don lafiyarta. A inda suka ce da ita tana gab da kamuwa da cuta idan ta kuskura ta kuma yarda har ta ɗauki ciki. Domin a haihuwarta ta ƙarshe wanda ta haifi 'ya'ya biyu da ƙyar likitoci suka samu suka ceto rayuwarta. Daga jaridar Gaskiyar Alƙalami Multimedia.